Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu yau, rabauta da taɓewa. Allah ka ba mu rabautar kuma ka tsare mu daga taɓewar. Tabbas godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa daga zunubanmu, muna neman katangan Allah daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar, ai babu mai ɓatarwa a gare shi, kamar wanda Allah ya ɓatar shi kenan ba mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Kuma na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka ƙara yaddarka daga sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu, da wanda suka taso da kyautatawa har zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci. Aminci. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje, sai ana maganar rabauta da taɓewa daga cikin mutane. Man ya'budullaha ala harf. Za ka ga akwai mai bautan Allah Tabaraka wa ta'ala da fiska da fiska. Ma'ana ta wani ta ɓangare. Idan ya samu ko yana samu, zai tsaya ya dage. Idan ya yi asara, wata masifa ta same shi, sai ya tattara, ka ga masallaci ma yana gagaransa zuwa. Wa in asabathu fitnan qalaba, sai ka ga ya koma ala aqibaihi, ya koma bid'arsa, ya koma kundinsa, ya koma al'adarsa. Wannan mutum ya taɓe duniya da lahira. Dalika huwa al-khusranul mubin. To taɓewa, dukkan taɓewa, al-khusranu kullul khusran, an takuna silatul abdi bi rabbihi hazila. Mutum ya zama alaƙarsa da ubangijinsa ‘yar kaɗan. Ai kaga akwai waɗanda za su zo sallah, ƙarshe yana so yana shiga masallaci a tada iƙama. Baya da alaƙa tsakaninsa da Allah mai ƙarfi. Za a yi addini, amma fa na dubara. Sai ga kila masallaci mutum ya haɗa abu da yawa ma a masallaci, ga sallah, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wanne za ka yi? Duk abin da ka ƙarawa a sallan nan banda sallan, ka rage nauyin sallanka. To amma dai a taƙaice, alaƙarsa da masallaci za ka ganta mai rauni. Da magariba za ka ga mutane sun zo a damfare a wajen masallaci. Ana ta harka, ana ta surutu. Kai, in suka ga duhu-duhu yayi, wai ina liman ne yau baya nan? To kai a ina kake? Kai ma a waje kake. Saboda haka nan yaya za a yi? Ai an ci amana, ai an yi wa ne, ya ce, oh, oh, duk cin amanan ƙasar nan ba wanda ya ci amana sai liman. Saboda bai zo ya maka sallah yayin da kake so ba. Ka ɗauka akwai irinka sun kai 10, nawa zai bi? Kai ko biyu ko ka kasance. Wannan ce ga yadda yake so, wannan ce, ai dole tun da kuka sa liman yadda yake so, yadda Allah ya gane da shi haka zai. Kuma zai tafi da shi daidai irin rayuwan shi. Amma ba ku za ku bashi lokaci ba. Silatul abdi bi rabbihi hazila.
Ko yanzu in an yi sallar nan an gama, daga inda aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to ko zai iya kabbara ma ko a ciki Allahu akbar Allah ya miƙe, yana nuna a bashi hanya, a bashi hanya, a bashi hanya. Ko ƴan yara mun koya masu, saboda alaƙarsa da Allah kaɗan ce. Ina jin yana ƙirga zaman masallaci daga cikin azaba, yana ƙirga ya zauna a ɗakin Allah daga cikin musiba. Ba ga da mutum ya zauna ƙarshenta in ya cije ya turke ran, sai kuma idon ya rufe, sai bacci. Subhanallah, a gaban Allah, a ɗakin Allah za ka yi bacci. Wanda tun da aka ce hayya ala salat tamkar an maka irin wata allura, ka tashi da karshashi da zafin nama da wane ne, kuma ka zo ka buge da gengedi. Ina gengedi da abu kana ga ana ba da labari, ƙarya ne ko gaskiya, mitin ake yi, wani yi gengedi aka ce kai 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 kai, a mitin ɗin ƙasa za ka yi gengedi, a wuce a kashe shi. Kai ka a kashe shi, harsashi ya yi kaɗan, girman zunubinsa ya wuce a kashe shi da ordinary harsashi, a sa masa RPG. Abinda ake tarwatsa tanka da shi aka tarwatsa shi, saboda zunubinsa ya kai zunubi. Yanzu don Allah ka tsaya gaban Allah kai gengedi. Idan kana sahun farko, sahu na biyu, ka ji gengedi ya rufe ka, ka koma sahun ƙarshe. Musifa ce ta ganka, ka tashi cak ka koma sahun baya. Aula bika, tun kafin a ce maka ka fita ba ka dawo ba, don baka cancanci zama a sahun farko ba kwata-kwata.
To ba in je in yi alwala in dawo ba, sai dai in koma farko.
Ya ka koma waje, gobe ka gyara alwalanka da kyau, tun da mutanen da za ka tattaka ba. Yanzu da ka je Saudiya kana alwala ka zo ka samu wurinka, ai kai mai daɗin ba da amsa ne. In wancan yi tambayin shi ne zan sha wahala da wurin nawa, to in na aje hula ta fa, in na aje carbi na fa wurin, in na aje menene wurin shi. Allah ya kai ka Saudiya, ka je ka fita ka aje carbin naka, ga za ka samu wurin. Ai mu nan kusan tuhu ba za mu ce ba sallah muke ba, sallah muke. Amma duk wanda ije can, in dai ina da ruhin addinin, ka je can ka dawo, in ka dawo nan dole kai kuwa ka ce mun shiga uku. Mu kuma yanzu ibadan mu kenan. Ana kiran sallah, Malam Bakar, masallacin bai cika ba. Ai kafin lokacin kiran sallah ma waje ma ta cika, ƙasa ta batse, tsakiya ta batse, wurin sallan ya batse, saman sallan ya batse, sama ta biyu, sama ta kaza ta biyu. Kai a ƙarshe ma tun daga gida ba a kira sallah ba za ka ji sanarwa, jama'a, don mutumin da yake a gida ka fito ya haƙura saboda cinkoso ya kai cinkoso, kada a samu hatsari, ko taimaka kakka fito. To in ba taɓewa gobe ka zauna sai a ba komai, yau ban samu sallah ba, yanzu juma'a kenan guda da zan samu a wannan ƙasan kuma ban samu ba, yanzu in na fita na cutar da mutane, kila wani abu ya auku rayuka su salawanta a tsaye ni gobe kiyama. Shi kenan ba komai, ka tafi, kila ba za ka dawo ba sai baɗi. Mallam Bakar, da gangan muke abin da muke. Ai jama'a ne suka yawa, suka yi kaɗan. Sai yasa za ka ji ba ka jin liman in an gama ya kama ce a cika ta sahun farko, saboda ba mutane. Sahun farko akwai saura bai cika ba, ku cika ta don Allah, ku cika ta sahun farkon can kuma ku cika ta. Da a ce mutum ya zo daga ƙofa yana haka babu, yana haka babu. Malam, ba jama'a. Akwai musulmai ba sa sallah, alaƙansu da ɗakin Allah akwai nisa, alaƙansu da Allah kaɗan shi. Kuna iya cewar irin tambayar, to ya za mu yi? Malam, shi kenan da za mu gyara, an kuma ba za mu gyara bai mai ta zama haka.
Kuma sai abin da Allah ya yi, abin da hali ya faru gobe kiyama. Amma alaƙar mu da Allah ta yi kaɗan, hazila. Hazila. Naka nan dai so samu ne kai gengedi sai kai wa kanka faɗa, an ka fita ka dawo. Ka san ko ɓacin rai ya same ka. Ina wa ɗan sabon birnin nan, ka ce gengedi taɓa shi ba ala ba zai bacci. Ka ce ka fita ka je waje kana kallo ga wurinka ga kujeranka, ka kana tashi. Shiga wurin. Can mutum biyu su gangaro suna koko akan wurin ɗin. Kana tashi na gyara ƙafarsa. To ba jama'a. Za ma ka gane inda ka zauna? Inda ka zauna ka zo kana neman wurin ka ce Allah ya gafarta malam tashi. Kila bai jin Hausa ko ina jin Larabci. Ya shek, qum hada makani. Malam Balarace ai makani kila bai buga ma yare shi bai san don ka gan shi fari bai jin yare. I buga ma Indiyanci. Kaga sun koma suna mitin su biyu kaman abin da suke ce wannan mahaukaci ne ko mai hankali ne. Allah ka farfaɗo da zukatanmu. Allah ka mayar da mu mutane, ka mayar da mu musulmai, inda za mu kalli addinin musulunci da kima da daraja. Yanzu baka ga ina zaton fa ana cewa in za a yi gagarumar ƙwallo wuri haka ɗan ike kuma biya ake ko. Tikitin ma yakan ƙare. Aji a ya ƙare. Saboda daga nan ku yi haƙuri ku ba ku zo da wuri ba. Ba fara ƙwallon ba kuma. Amma ɗakin Allah kowanne masallacin ka je haka za ka tadda shi, ba masallacinmu ne kaɗai ba. Duka masallatan. Ba imani.
Assalamu alaikum.
Wala imani.
Malam, kan maganar ƙwallo da kai ne. Ƙwallo yanzu malam, akwai wani wai goron sallah da za su buga na ƙwallo. To iyayensu da ƴan uwansu da abokanansu wanda suka rasu shi suka buga a bana. Wai a zuwansu ba za su manta da su ba, za su yi wasa.
Na gane abin da ke cewa yanzu hatta kai fa ana tunawa da iyaye da ƙwallo. Idan mutum zan gutsura tambayanka, idan mutum babansa ya mutu, to yanzu ya za a yi? Da akan ce ku zo ku yi masa saukan Ƙur'ani, ku roƙi Allah yi masa gafara. Yanzu ya ce to mun haɗa wata ƙwallo, gagarumar ƙwallo. Ana gayyan tim ɗin kaza na Kano da na Legas da na Enugu da Sakkwatawa da ‘yan Yola su zo za a kara saboda tunawa da babansa da ya mutu. Babansa ya mutu ko ya halaka. Kenan lada ma za a samu. Haka kake nufi ko? To, iya kace me za ka ce? Ka ce subhanallah. Mun yi nisa da Allah. Mun yi nisa da Allah. Alaƙanmu da Ubangiji kaɗan ce. Bari nemi tsallake wurin ɗin. Hazila yathbutu idza wajada naf'an, zai ci gaba da addini in akwai amfani. Wa yanharifu idza ta'arrada ila iktibari wa mihna. Haka zai ɗauke kai idan jarabawa ta faɗo masa. Sai koma baya ce kai wannan addini ba yi da kyau. Famal fawzu, ina rabo, menene rabo? Wa ma mawazinul khusrani, menene mizanin tabewa? Ya kamata mu san wannan ko ma san abun yi. Wa mattariqu, ina hanya hatta yahfidhal abdu nafsahu min al khusrani. Amma al fawzu, shi ko rabauta, fa huwa Nailul abdi muraduhu, mutum ya samu manufansa wa mubtaga. Mummuni yanzuru lil amri bi hadaillah. Mumini yana kallon al'amura da shiryatarwar Allah wa nuri. Wa qad samma Allahu nafsahu nuran. Allah kansa ya kira kansa haske. Yace Allahu nuru samawati.
Allah Tabaraka wa ta'ala ne hasken sammai da ƙasa. Waja'ala nuru liman salaka tariqahu. Allah ya ba da haske da fasaha da hango nesa ga duk mutumin da bi hanyar Allah. In kaga ka damalmale ka balidance, in an je an dawo ka ba Allah. Akwai wurare da dama da ka ba Allah. Allah ya ce wa man kana maitan fa ahyayna, shin wanda yake matace muka raya shi, waje alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, daidai yake da wanda yake kaman yana duhu, la yastawiya ne. Fa huwa yanzuru bi nurillahi, waye kenan? Mummuni yana kallo da hasken Allah, dole ko zai hango nesa. Kala?
Ka tsallake wani aya. Ka tsallake aya ɗaya, Allahu nuru samawati.
Eh, na tsallake, ai kusan na cire abin da nake nema ciki. Ko? Ban biyo ta kalma da kalma dai ba kawai. Eh, abu da muke neman mun same shi. Ko da ke aya ɗaya kace na karanta, ko ta ƙarshe na karanta. Nuru samawati wal akai na karanta ɗayar ba.
Allahu nuru samawati. Na farko ne ba a karanta.
Yawwa. Na fasara, na karanta na farko sai na fasara ta ƙarshe kuma. Fa huwa yanzuru bi nurillah. Mummuni yana kallon rayuwan nan da hasken Allah. Zaka ga kuwa asarori da halaka, zamewa za ta yi wuya a gare shi. Tunda yana kallo da hasken Allah, to kuma duk wanda ke kan hanyar Allah a baya kamar da kwata zai dinga kallo da hasken Allah. Ko ina wurin? Ko na baro shi nesa? Fa huwa kai tun yaushe na baro shi? Ni dai na san na karanta wannan. Samma nafsahu nuran waja'ala nuru liman salaka tariqahu. Halayin ƙarshe ne. Ya sanya haske wa duk wanda ya bi hanyar shi. Duk wanda ya tsaya akan addinin musulunci baya gaurayawa, to za ga Allah ya bashi fasaha da basira, zai wahala ya faɗa riski. Duk mutane za su shiga haɗari, ta masa ga ya rabe shi, Allah ya fidda shi. Ko sai da aka gama halakan ya zo, ko bayan an gama halakan ya gitto, ya iso. Yanzuru bi nurillah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha. Mummunai maza da mata, ko kiyayi Allah, ko tsaya ku yi abun da Allah yake so isa ku. Ya ja'al lakum furqana, zai halitta muku furqana. Fassara sa zai zo furqanu wani haske ne da Allah zai halitta shi ya wurga shi ko cikin ran mutum ko cikin zuciyar mutum. Haka zai dinga duk abin da zai hango, za ka ga duk inda hatsari yake, kai bai masa ba wurin nan, bai masa shi fa ina shakkan nan wurin, in an jima ko za ga hatsari ya faɗa wurin. To haka shi Allah yi shi, ya ja'al lakum furqanan. Qala Ibn Kathir yaj'al lakum nuran, shine furqan. Tunda haske ai shine zaka bambance tsakanin tsutsa da kunama. Ka riga ka gansu. Wannan tsutsa ce, ɗauke ta da zaka yi daban, gwazar mace, wannan ko kunama ce, ina jin ɗaukan da zaka yi mata daban. Amma tambayi Ibrahim, zaka ɗauki kunama, zaka ɗauki gwazar ba, akwai bambanci. To sai kana da nuru, hasken zai nuna maka wannan ba matsala, abinci ne ma a wurin wasu, wannan kuma abinci ne a wurin wasu yana illa. Saboda lakum nuran ya qadhifuhu fi qulubi awliyaihi, shi ke mulmula hasken ya jefa shi a zuciya. Ina neman inda aka sa hasken gashi nan, ina can a rai ne ko a zuciya, to a cikin zukata ne. Kenan wannan hasken ba makarantar shi, ba malaminsa, sai dai wanda zai ɗora ka akan hanyar Allah. In an bi wannan hanyar ana samun haske, bi za ka samu.
Amma babu wanda zai ɗauko haske ce zo in koya maka hasken, yi kaza, yi kaza, sai ka in ka ga kaza to kaza kenan, in ka ga kaza to kaza kenan. Ina halitta ce ta Allah, Allah na baka wannan hasken ɗin, to shikenan zaka kuwa kana gano abubuwa, komai ya taso zaka je kai. Ko guguwa ce irin ta gari, ina guguwar addini ko guguwar siyasa ko guguwar mai tana tasowa ta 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 kace kai, wannan za ta karya jama'a, ya gabata gugu. Rikicin addini ya taso, kaka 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 kaka, tsaya kana kallon shi, kana kallon wa'annan sun yi nan, wa'annan sun yi nan, ka kalli dalilansu, ka kalli kaza ka yi. Ya ce to wannan dai bari in tsaya in koma gefe sai na ga ƙarshen su. Zuciyata bata bani ba hujjojin da suke kawo, akwai ƙaiƙayi a wurina. A ƙarshe kusa ga abin ya zama haka. To bautan Allah ke ba da wannan. Bautan Allah, in ka tsaya ka bi Allah, ka wanke zuciyar ka ci gaba da bautan, sai ga Allah ya haska ma rayuwar. Za ga wani da wuya ka gashi ga riski. A gama guguwa, bari in je gari kaza, wani na nan, sai ka je ka tar da shi bai canza ba. Inda ka bar shi yana nan, bai sake ba. To saboda haka nan ruɗa bai shiga ruɗami. To wannan wani haske ne da Allah kan wurga shi a cikin zuciyarsa. Ko ka zo ka batar da shi. Sau nawa za a turo ma ƙwararru, wannan ya ƙware a kaza, wannan ya ƙware, su zo su zauna da kai, a yi mitin a kanka. Yanzu wane ne kaɗai za mu samu, idan muka samu wane komai zai tafi daidai. To yanzu ai mutumin wane ne, wane ma kai kuma mutumin ka ne, ba sai ku je ku same shi ba. Haje a zauna da shi, a sake zuwa a zauna da shi. Menene lamarinsa? Yakan so kuɗi, yakan so kaza, galiba ne yakan so aure, galiba ne yakan so kaza. Aje a gama, kai matsoraci ne, aje a razana shi, duk a gama yana kallon lokaci ku. To Allah ke ba da wannan garkuwar. Gyara aikinka kawai, duk wani wayo ka gano ka fita da gudu na yi, za ka fita da gudu. Amma in kana da hasken Allah ba ka ma shiga riski. Ayyaj'alu lakum nuran yaqdhifuhu fi qulubi awliyaihi faya'rifu al-haqqa min al-batil wal halala min al-harami walin nuri alamatun. To ƙarshe wani yayi wannan tambaya, wannan haske ana gane, ya zan gane ina da wannan hasken, na same shi, ya zan gane? Yace yi hasken na da alamomi. Zakara hal Mustafa, annabi ya faɗo shi. Faƙala idza dakhala nurul qalba, in hasken nan ya shiga zuciya, in fasaha wan sharaha, za ga mutum yana ta walwala addini, yana ta walwala maganganun saurin addini, aikace-aikacen saurin addini, tunanin saurin addini, wane ne ɗinsa gaba ɗaya ya rungumi addinin gadan-gadan. Ƙarshe za ka ga munafukai suna ce masa mahaukaci ne. Kaga sahabban farko da suka samu irin wannan hasken, mai aka ce musu? Aka ce mutane aminu kama amanan nasu. Sahabbai kenan. Mutanen gari suka ce ha anu'minu kama amana sufaha. Hayan ka jana ce mutane mahaukata, mahaukata, a raɓi wa'annan mahaukatan ka ga haukan. Haukan da suka yi ka auna shi da aya, haukan da suka yi ka auna shi da hadisi. Ƙarshen ka auna da hadisi ka ce to ba wannan ne haukan ba, wannan gaskiya ne. Wannan ba shi ne haukan ba, gaskiya. Ah, to ya kusan duka abubuwan da'awa ne kawai ake musu cewar mahaukata ne. Mai magana ne mahaukaci. Ba haka Allah ya rama musu ba, ala innahum humus sufaha. A'a, masu ce musu wawaye su ne wawaye. Ka rage addini a ce maka wawa, ce ba komai. Ishuru, ci gaba da duba daidai kake ko kuskure ne. In kuskure ne gyara abunka kuwa bai ji ba. In ko daidai ne ka rage abunka gam, a ci gaba da ja. To wannan akwai alama wannan haske Allah ya wurga shi a zuciyarka. Qalu ya Rasulullahi ma alaqatu zalika, me alaƙan wannan? Qala eh, alaƙan wannan zuciya ta buɗe shine al-inaba ila daril khulud. Rayuwarsu gaba ɗaya za ta koma gidan dawwama.
Ba abun mamaki ba, a cikin sahun nan akwai wanda ya zo ƙarfe 10, akwai wanda ya zo 11, 12 da wani abu, kusan sahu biyu sun cika. Illa iyakaci inda aka killace ba za a shiga nan ba, ba za a shiga nan, amma kusan sahu biyu sun cika. Amma daga nan shiru. Yanzu wani na nan yake shirin zuwa, bai da alaƙa da Allah shi. To Allah bai yarda da shi ba. Zai ji ina kuma bai sallah ko ina sai nan. In an magana ga inda ake sallah ƙarfe 1 sha. To kai sallah kamar a wurin. A'a, wuri kaza zai. To wuri kaza zai kai amfani da wannan ranar mana. Kaga ko wurin da kake da shi, idan ka zo masallacin jiba sai ka yi shi. Kana wasu rakawoyinka guda 100, kana da guda 40, to yau Juma'a bari ka tafi ko 40 ka je ka yi a masallaci. Ko 20, ai ka rage hanya. Ka dawo gida ka ɗora. Ko ka samu tasgaro da daddare, abin da kake ya faskara. Kun haɗu da shi. Wai shaiɗan. Yau da kyar ka samu kanka a sallar asubahi, to ka gan ka zo masallaci ba sai ka yi su dauri ba. Ana salati ga manzon Allah ranar Juma'a, to bata daren bata samu ba ga ranan, sai ka kofe wanda baka yi ba da dare, ko ɗan kaɗan ka zo ka ɓaɓɓantara. Ga yanzu ma ana cikin hutun sallah, a yanzu wani sai ka ga ya tafi ziyara. In ɗan nan Kinkinau ne, ya tafi ziyara Kawo. Ƙarshen takila da shi da wanda ya kai ziyarar sallar Juma'a ma ta gagara. Ba ga murna suke ban an ce an haɗa Juma'a da Idi ko? Ai ba a sallah. Ba a zahar, babu azahar, babu Juma'a. Shi ikon Allah. Dama dai sallar nan ta isa mutane. Sun gaji da ita. Suna neman hanya ko ɗan ƙanƙani a batta. Ta ko ga haɗa sallah mana. Da zaran gari ya yi ridididididi, kai ko bai yi ridididi ba, aka samu ne ɗan duhu-duhu haka da ya ce ruwa za a zuba, ruwa za a zuba, mai sallar. Amma zango ba sa rufe kasuwa. Da yake samu. Ba zango ba kaɗai, kada 'yan zango su tuso ne a gaba. Ba zango, duk kasuwanni ba sa rufewa. Tashoshin motoci ba sa rufewa. Amma kai yadda za ka bauta Allah, abin da aka halicce ka saboda shi ka ce bari in haɗa. Don haɗawa tabbas ana haɗawa, amma haɗawan yanzu akwai hawa. Akwai hawa. Je ku haɗa ku da Allah. Kai kuma da ka zauna ka bi su, nan ma kai ma kai da shi. Ya za ka yi je ka nemi inda ba a haɗawa mana. Duniya da faɗi. Alaƙa za ga mutum ya koma zuwa ga gidan lahira. Gidan lahira ake nema, gidan lahira. Kai abin da i mallaka ga baki da za gani bai damu da isalwanta ba in dai akwai alaƙan zuwa lahira. Wata jafi an daril gurur, da daɗa yankewa daga wannan gida na ruɗu. Ba komai cikinsa. Daru man la dara lahu. Biha yajma'u man la aqala lahu. Gida ne ga wanda bai da gida. A duniya ne mahaukaci kan ado yake ta tarawa, yake ta tarawa, ya samu wannan ya aje, ya samu wannan ya aje, in an jima ya tuja ya mace, dangi su zo su daka wawa har da doke-doke. Maimakon ka nemi lahira da dukiyar kai na da hanyoyi inda za ko kana son ka ba sai ka ga hanya. Ba ka tara 'yan iskan gari ka ba su abinci. A'a, za ka tsaya ka duba ina ne abin zai yi fa'ida. A ina ne gaskiya ne inda ba da dukiya ta nan aikin Allah ake yi. Ina ne ɗan ƙarami ƙarami in zan yi zan iya yi. Ina ne za a yi kaza ga wuraren bayarwa. Ka zo ka mutu ka bar dukiya a jibge. Ƙarshen ta maƙiyanka su za su yi gadon.
Assalamu alaikum. Shin na malam, gafalan namu ba da gangan ba ne kuwa? Tun daga ci jiya ko shekaran jiya an kawo mana yadda za mu faɗaka daga gafalan nan, amma ce har yanzu mun kasa ganewa. Wannan gafalan namu ba da gangan muke yi ba.
Ai ya yi kama ba ɗazu na faɗi ba, ya yi kamata da gangan ɗazu tambayar ai san da yi min tambaya yanzu in na fita bayi shi kenan kuma wuri na an ɗauke na ce in ka je Saudiya kana dawowa wurinka? In ce ba a dawowa. Allah ta ya je ya gani. Ba a dawowa.
Alaƙan mu ce Ibrahim tsakaninmu da Allah kaɗan ce. Kaɗan ce alaƙar.
Wanda ya samu wannan baya gafala shi. Wanda ya samu wannan furqan ɗin baya gafala.
Ban gane ba. Wanda ya samu wannan hasken ba? A ida da wahala. Sai dai abin da ba a rasa ba, hana rantsuwa in ji bahaushe. Abin da ke cewa wanda ya samu wannan furqan yana ko gafala ko baya gafala? Ce eh, yayi kama da wuya. Sai dai alkamalu lillahi. Duk inda mutum ya kai tara ike suka ce. Amma kaɗan ne gafalarsa, ba irin tamu ba. Ko ce ba irin taka ba. Kai ma karama ka ce ba irin taka ba, da ni da kai duk ɗaya ne, gaskiya ne. To Allah ya tare muke maka gafalar. Na farka ta can, za ka yi ina gafale ta can. Ku bari mu je gaba mu gani. Amma wannan abin da ya shafi menene ainihin furqan, abin da ya shafi rabauta. Wa amma mawazinul fawzi, amma mizanin rabauta fi kitabillahi. Inda abin da za ka gani ka auna na rabauta ko ban rabauta ba, to in ka duba littafin Allah, Allah na ce an najata min azabillahi. Ce ɗaya a zuci. Tsira, alaman mutum ainihin rabauta a littafin Allah, tsira daga wuta. Ya za a ya gane, ko kuma ya lamarin yake ga aya. Ga man zuhziha anin nar. Duk wanda aka girgiza shi daga wuta, ya tafi yayi talau, yayi talau, yayi talau, yayi talau. Kaga ya tsallake sirati. Zaha zaha sosai da ka sani, gada ce za a shimfiɗa ta iya kallonka. Suna magana wajen kaurin gada na ana cewa kai kaman kaifin takobi. Wasu na da cewa kaman kaifin gashi. Wanda ce a'a za ka ganta iya irin aikinka. Za a baka abun dafawa in ka hau. Dafawa ka dafa ka kalli inda za ka je. In baka da haske duhu za ka gani, in kana da haske haka wani zai taho da hasken ya mutu. Akwai abun dafawa. Damanka ga ƙaddarawa amana. Ka tsare amanan? Ko kuma ya kake? Sai to ai duk duniya ba a cika amana, ni ma ba zan cika ba, shikenan. Hagu zumunci. Yan uwantaka. Kana cikin masu fasa yan uwantakan, cutar da yan uwantakan, mugunta wa yan uwa. To wanda ka tsare yan uwantaka ka tsare amma to za ka samu aikin wannan ba wai aljannan zai kai ka ba, shine wannan abun dafawa. Ga su can muna yin sa zuwa sama, mai amfanin sa? Zuwa sama. Don ka hau wannan step ba ka je sama ba. Amfanin sa kawai ka hau ka yi wa sallah. Ko mu hau mu ajiye masaran mu a can. Shine amfanin sa. To haka wannan kaga zo kaga amana kaga zo to zai zama maurin dafawa. Killa Allah ya bai da maka wurin ya zama kamar lifta. Ka wuce su. In ka shiga ɗan ɗaki maka da irin namu na ƙauyawa. In ka shiga ciki aka buɗe ɗaki ka shiga za ka ga nan an ce 10. In ka danna 10 nan hawa 10 zai kai ka. Kana dannawa za ka ji kayan yi. Ha, har mun zo? Ƙofar ta buɗe. In ka leƙo sai ka ga tsakaninka da ƙasa. To tun da an ce wasu su ƙitta kamar walƙiya. Kaga shabihu al'amru shabihun bidhalika. Kuma ba ɗanka to duk wanda zuhu ziha anin nar. Ya kaka kaka da iska da wane ne ya samu ya tsallake, mai wucewa da gudu, mai wucewa da jan gindi, wanda ke wucewa da jan ciki, da wanda zai wuce da kaza, gashi an kakkarce shi an masa jina-jina a kai. Kai fa kada fasa. Dubban ne sun fada. Ba a kallo amma dai ana ce sai dai ka ji mutum da ya wuce, mutum da ya wuce, fififi mutane suke ta wucewa kawai. Tunda wutan kana fada za ji ta yi wani fom. To haka ake ta wucewa, ake ta zamewa, ake ta zamewa. Kawai sai dai rana kana rabbi salli, rabbi salli, rabbi salli. To ka kuwa idan rabo ne babban rabo wanda ya shiga aljanna.
In ku mutum bai samu aljanna ba, wallahi duk kuɗinka aikin banza ka samu. Duk mulkinka aikin wofi ka tara. Ka kashe kuɗin ka yi mulkin sirati fa. Za a zo kan sirati. Wa udkhila aljanna faqad faza. Allah ka samu cikin su. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwa fa duniya ba komai ce ba illa jin daɗi na ruɗu wala. Ruɗu. Abu da zaka ci abincin an jima abinci dame ka, kana neman yadda zaka sakwarkwata shi ka zubar da shi. Gurur. Amma rayuwa na lahira. Wa ayyu fuzin a'azam. Jama'a, wanne rabuwa yafi girma min an yanjuwal abdu min azabil jahannama al'azima? Irin bawa ya tsira daga jahannama. Alladhi yansal mutana'imu kulla na'imin. Wanda mai ni'ima dukkan ni'ima da aka bashi yakan manta in aka masa wuta ta masa shafa ɗaya. Gumisa aka tsoma shi a wuta ake cewa, kila kalmar ne sai ga kaman ba za a gane ba. Tsomawa dai ka san yadda ake tsoma lagwani ko kuma kana son ka dangolo mai ka sa a kunnenka. Ba tsoma shi kake ba? To haka za a ɗora maji daɗin duniyan nan a tsoma shi wuta ga ta a narke ya fito, in ya fito aka tsoma shi aka ɗauko shi aka ya je shi Alaji, ka taɓa jin daɗi? Sai a'a, tun da nake a duniya ban taɓa jin daɗi ba. Ya manta duk abin da ya gabata. Tsomawa ɗaya to farawa ne, gwaji ne. To ai an ce kai kaza ka kasa. Gamasa wahida. To yau a ce mutum ya tsira ko gamasan ba zai samu ba. Ai wannan ya gama rabauta. Marra bika ne qattu fa yaqulu la wallahi ya rab. Azabun yasifu rasulullahi akhaffuhu. Jahannaman nan wani azaba ne wanda manzon Allah yana siffata mana ƙaramin cikin azabar jahannama, ƙarami wanda za a ce bai taka kara ya karya ba. Fa yaqulu inna adana ahli nari azaban. Mafi ƙarancin azaba mutane a jahannama yawmal qiyamati man yanta'ilu bina alaini, wanda za a sa masa takalmi. Kana da slippers ko baka zo da shi masallaci ba, gida kana da shi takalmi mai hanci. To shine za a yi masa takalmi mai hanci na wuta, ya tsaya akan takalmin kamar yadda annabi ke dubi na alaini min nari yagali dimaguhu min hararatin alai. Kwanyansa na tafasa saboda zafin takalmi. Tafasa gashi ainihin tun da cikin kwanyan na ta ga kwanya na fita ta baki, kwanya na fita ta hanci, kwanya na fita ta kunne. Kai na ga duniya ma ba wannan azabar. Don dai ba dabbar da za ka kasa kanta a wuta ta tafasa da har kwanyan ta fashe. In ma haka kasa har sai kashin ya cinye wuta, kwanyar ba ta fito ba. To amma gobe kiyama wutar za ta ratsa ta shiga har kwanyar ta narkar da ita, ta dinga tsalle-tsalle a ciki kamar yadda kake ganin buta shayi na tsalle-tsalle. Ta dinga tsalle-tsalle kwanyan ta daki gaba ta daki baya tana neman mafita, ƙarshen ta sai dai kaga tana fita ta baki, tana fita ta hanci, tana fita ta kunne. Wannan shine ɗan ƙarami. Hal samitu? Fala haula wala quwwata illa billah. Jama'a, wannan fa na jiran mu. Ba mu san in dai ba tsiran nan muka yi ba muna nan. Hisa ake cewa fauzu shiga aljanna. In dai ba fauzun nan muka samu ba, to tabbas muna cikin wannan azaba. Ba ma wannan ba, wannan ita ƙanana ce, ƙarama ce. Wa huwa alladhi yanaluhu Abu Talib, ita ce azaba Abu Talib. Inda Abbasu baffan annabi ke tambayan annabi, shin wai ya Rasulullahi, shin ainihin ka taimaki Abu Talib irin wannan wahala da ya kanka? Nafa'ata Abu Talib bi shay'in, ka amfana Abu Talib ko da dan wani abu dan ƙarami wahalar da yi na kare ka?
Na san ka san komai ko ba ka san komai ba, ta dalilin Annabi aka samu su takunkumi na wajen shekara 3. Yau ka san abin da ake ce masa takunkumi a duniya, duk ƙasa komai girman ta ana son azabta da ya ce a sa mata takunkumi. Kada a sai kayan su, kada a sayar musu da kaya. Kaga yanzu nan ƙasa ta shiga mata gugu, in ba 'ya'yan ƙasan 'ya'ya ne ba. Za ta shiga mata gugu. Ta shiga ƙanakayi. To an sa masa shekara 3 akan abin da zai sa a wurin takun ya ɗauki Muhammadu ya mika su kashe shi. Shi kenan za a zauna lafiya, ka ba mu shi kawai mu kashe, kai ma ba ka ra'ayinsa, amma saboda ƙabilanci ka hana shi. Ya ce ba zan ba da shi ba. Ya ce Muhammadu ban ba da kai. Sai ran da na kwanta dama. Mama ke cewa da Hausa su sukan ce na yi matashin kai da ƙasa. Ran da na kwanta dama to sai dai Allah ya fidda kai. Amma a yanzu ba wani arne da ya isa, ba wani ɗan mace da ya isa ya tsallako ya ji maka. Na nan. Yi abinka. Kada ka rage komai, yi addininka. To aka ce wai to ka ɗan taimaka masa da wani abu? Yace i, na taimaka masa. Ai ya bi min al-mushrikin yadda qala rasulullah na'am innahu fi dahdah. Yanzu yana kan rushi ne. Rushi minan nari min hararatihi yagali dimaguhu. Saboda zafin kwanyansa na ta farfasa. Walaula ana lakana fi asfali safili. Hashe mai sauƙi ce wannan azaba. Kana iya cewa ha to ai duk ɗaya ne, to ai wannan mai malam baka san wacce ɗin ba. Waccar azabar azaba ce la yu'adhibu azabahu ahad. Wancan na nan daban take, amma shi ya samu sauƙi, an kawo shi gefe, an masa takalma, an masa azaba mai kama da silifas. Nan yake irin wannan azaba kakkaba. To kaga kenan ina inda muka taso, inda so muke a gane babban rabauta tsira daga wuta. Babban rabauta tsira daga azaba. Wannan nau'in azaban ne, nau'in kaza, illa ya kaci in dai ka tuna wancan to wannan zaka tuno shi. Ga aya can man zuhziha nari. To zai yi wannan kila zama na biyu. Daga alama me alama rabauta ne ko? Ya fauzin me abuna wa amma mawazinul fawzi fi kitabillah. Na biyu an yankhali al-abdu min nafsihi wa malihi li rabbih. Mutum ya cire rayuwarsa ya bawa Allah. Wannan shine alaman ka yi imani, ka ba da rayuwanka ga Allah, ka ba da dukiyarka ga Allah. Wannan shine alaman za ka rabauta. Shi ma ba rabauta za ka yi ba, alama ce. A ranka ka ɗauka ka bayar da ita ga Allah. Kila almutabadaru abinda zai zo mutum ya ce to za a tafi a yi faɗa. I da faɗa a ciki, amma ba faɗa ne kaɗai ba. Ai akwai abin da ake kafin faɗan. Kuna nan kuna sallah, ruwa na dukan ku rabe rabe kaza, masallacin ku a karkace, masallacin ku a mokaɗe. Ai kaga ba ku ba da rayuwa ba, ku ba da dukiyar ku ba. Ba ku ba da rayuwa. In babu dukiya ku ware rana. Duk wani musulmi da ke sallah a wurin muje, ko da za a mayar da buhun masara 10,000 goma, mu je mu nomo ta. Inda muka samu buhun masara 2,000, ai kaga 10,000 goma sau 2,000, ai an rage hanya. To kaga nan mun ba da rayuwar mu, za mu je mu yi noman nan, ruwa zai doke mu, inda riski ma wata lokaci kaga yanki dinafin sun wuce da kai, ki ba kawai shahada ce. Mun je aikin Allah ne aka kama ni a can, in an kashe ni shikenan. Ku je ku nomawa ainihin ɗakin Allah, kaga ka ba da rayuwarka. Wanda bai iya zuwa ya ba da lokaci ya yi sharan masallaci ba, sharan masallaci na sai ga dole sai an biya. Akwai leburorin da ake biya. To ku kuma aikin me kuke? Katti kawai, ba zan ce kattin banza ba, amma qaribun minhu, tsofaffin banza.
Kattin na banza wanda ba su da ɗakin Allah kun kasa sharewa. To mai ina ne lokacin ku ba da lokaci ku bi ku tace masallacin ku lungo lungo, sako sako, ku bi ko ina ku gyara shi, a watsa masa turare, a ji ina kanshi. An kasa, in mun ba da lokacin mu za mu iya yi. A ɗauka kasuwa, je kai kasuwar ka, ba mu rana ɗaya. Aiki ba da rana ɗaya. Ni ma'aikacin gwamnati ne, ku haɗa aikin ku da Lahadi. Ni mai koyarwa na Islamiyya, ku haɗa aikin ku ran Alhamis. Idan aka je za a samu akwai wanda zai ba da rayuwarsa, nan muka tsaya a aiki kaza, ku zo ku ɗora, ni duka ranakun zan zo. In zo Alhamis ɗin don in jagoranci abu, in zo ranar Lahadi. A samu a tafi. Malam, ba za mu ce ba mu kuɗi ba, ba zuciya dai. Mutane ne in ka dubi rayuwar mutum ka ce za mu mutu a banza. Za mu mutu a banza ga addini, me amfanin mu a cikin wannan addini? Karatunmu da yan ka duba kusan kwa matsayi ne, mutane ne yan ka gansu ka kalli yawa ba sai bakin ciki sheka. Kaman kwansa. A ido ka buɗe ido ka kalli jama'a mai gaje ce kai, mun yi asarar rayuwa. Kaza ya gagare mu. Akwai wani masallaci da aka fara a hanyar Lagos. Abun da kabilan wurin take ce, oh, Bahaushe ya yi hankali, ha shi ne yake masallaci da rodi da siminti da dutse, har yanzu dole mu tashi sai suka koma duk ɗan da aka haifa sai an masa baiko, an ba da masa da baiko shi ma. Da uwar za ta kawo da uban, yanzu har ɗan jinjiri. Ta ga hanyar samun kuɗi a ƙaru. Ba a magana su dama wurin ba ka duk akwai ranar da suka ware, rana ce ta wurin bautan su da shanu. Ka duba dai abun da saniya kila rana ɗaya, malam sabi, rana ɗaya shanu biyu za su yi aikin nawa? Ƙaranci.
An ci za su ba dubu 80,000.
Eh? Nawa?
80,000.
80,000 ƙaranci. Ba a wahalar da su ba. Ba a wahalar da su ba a ce shanu biyu za to dukka mai saniya ya bayar da ita. Dama za a fara tara ayyuka, rubuta su wani su tafi gona kaza, su wani su tafi gona kaza, an karɓe kuɗin an zuba sa wurin ibada. Muku ba sai musu, sai gaddama, sai wannan ya samu kuɗi ya ƙwace, sai faɗa da juna, sai cin diddige. Sai wurin wancan katun da muka yi da safe, idan ka bayar da yawa a ce mahaukaci ne kai, ba lada, riya ne. In ka ba da kaɗan ce tsinan ne, ba ka da lada, ɗan kaɗan ne. Shi yasa ka ce wa'annan munafukai ne, sun taɓe duniya da lahira. Allah ba zai musu gafara ba, Allah ma ba zai shiryatar da su ba. Wanda aikinsa kallo, in an ba da kaɗan shi ai ɗan kaɗan, ka ga matsiya ce ɗan kaɗan za ka bayar. In ka ba da ce wannan mahaukaci ne, bai da lada, ba Allah yake nema ba. Sai nake ganci kai wani haya da mu take kamar ban karanta ta ba. Rayuwarmu da muke ciki kenan. To dai yanzu na tsawaita wannan an yan khali al-abdu, mutum ya satule daga ransa ya bayar da ita ga Allah, wa maluhu li rabbih. Kaga yadda magabata ke yi. Yau in kayi sai a ce maka ya ne. Akwai wani bawan Allah, wallahi mala sai yanzu nake ganin girmansa. Kullum daɗa ganin girmansa nake. Ike ta yana babba ce ya samu babansu ce baba ci na'am. Kaga ka tsufa, ka haife mu. Dukiyar da kake da ita je ka yi aikin Allah da ita. Dukkan mun kama ƙasa, kowa zai iya ci da kansa. Dukiyarka kada ka batta ka dukkan aikin Allah da ita. Za mu kawo ma abin da za ka ci. Sai ce a yaro, irin masu kuɗin daɗin nan ne. Ba komai, ina yi, zan ɗan bar muku kaɗan. Ce wallahi yanzu nake gane hankalin wannan ɗan. Hankalin wannan ɗan. Yau yanzu in ka ɗauki wani abu ka bayar sai ka je ɗanka na shirye-shirye zai kai ka kotu. In ma bai kai ka kotu ba, mutane na zuga shi ka je kawai. Ka gani dukiyar ku ne aka watsa ta. Dukiyar ku ce ka je. A je a samu suwa ne a sawa a burkuta. A je a samu kaza a burkuta. To ga halin da ake ciki yanzu kusan da haka tsofaffi. Mun shiga riski.
An ɓata mana tarbiyya, an ɓata mana mata, an ɓata mana 'ya'ya. Ta inda da abin da ka rubuta ka ce zan yi masallaci mai faɗi kaza, mai menene kaza, ‘ya'yanka su ga su ce to yanzu ga baba zai yi kaza, zai yi kaza, gado a raba, amma ya za a yi wannan masallaci? Alƙawalin Allah sai mun yi wannan masallaci. Yau ga ana fara ginin masallaci, a soke masallacin, a sayar da masallacin, a rabe. To ka san ko duniya ta yanzu mu a cikin wannan jama'an za mu zauna? Wa'annan mutane ba za su tsaya kan kabarin ka su ce Allahumma gafirhu ji ina shufa'a lahu fa shaffina fihi. Wa'annan su tsaya akan gawanka kace ya su nuna su danginka ne, ya Allah ga mu nan mun zo muna neman gafaran bawa mu, kai masa kaza, irin wa'annan ba la akwai mushkila. Sai dai kawai wacce magana la taziru waziratun wizra ukhra. Amma in banda ba da ka ba, sai ka nemi kakka mutu a cikin jama'a. In ka ga mutuwa ta same ka, ka nemi wani lungo ka ɓoye. In ka roƙi Allah ka nemi lungo ka ɓoye, Allah zai ɓatar da gawanka. Alladhina amanu wa hajaru, wanda suka yi imani suka yi hijira, kaga sun ba da ransu. Wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'azamu darajatan inda Allah. Sun fi wa'anda ba su yi ba ainihin wa ula'ika humul fa'izu. Fa hadha sahabiyyun darabahu al-mushriku. Ga wani sahabi mushrikai suka sare shi, suka caka masa abun da suka caka masa, fasaraka, yayi ihu ya ce fustu rabbil ka'aba. Lokacin da makami ya ratsa shi, sai ne kabbara ce na rabauta. Ba wai bai ji zafi ba, kawai ya mutu domin ɗaukar Allah ce wallahi na rabauta, ban mutu a banza ba, ga inda na mutu. Kaga yayi mai ya ba da ransa, ba nadama, babu danginsa su ce an zuga shi. Ga Abu Dahda radiyallahu anhu yasma'u qaulallahi, yaji maganan Allah ana karantawa, man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, za a ninka masa nunki da yawa. Faqala ya rasulullah, nan ba ga abun mamaki, ya je ya yi mitin da matarsa, ya kira ‘ya'yansa da babba da na tsakiya da ma'aikaci da talaka da mai noma da mai kiwo, a ga tattara su a taru, to jama'a zan ba da gona na, jama'a zan ba da gidana in kun yadda. Hai aljinunu fununu. Malam, za mu yi nadama gobe kiyama, wallahi za mu yi nadama. Ba zan ce in Allah gaskiya ne ba, Allah tabbas gaskiya ne, to amma za mu yi nadama. Wannan mutum irin addininsa muke. Annabin da yi annabin da yi imani da shi shine annabin mu. Tun da yaji wannan magana ya ce ya Rasulullahi inna li bustanan, manzon Allah ina da wata gona, a cikin gona akwai dibino 100, manya manyan dibino guda 100. Wanda sai wanda suka san dibino za su ba da labari, amma mu dai mu kwatanta. Akwai manya-manyan icen dibino guda 100. Wala amliku gairaha, banda wasu sai su. Wa inni aqaratuha rabbi azza wa jalla. Ga su kai ne wakilin Allah. Na rantawa Ubangiji nasu mai girma da ɗauka gagarance na bashi. Sai in ga kaman ba kwa ganewa, amma na kalle ku sai in ga ƙuri kuna ganewa. Aiki ne ku? Yadda za a yi aikin ne kawai. Don ba ku yi alama da masu bacci ba, ba ku yi alama da wanda suka gaji ba. Amma akwai nadir ne. Hai ce ga ta na ranta ta bai shawara da kowa ba. To amma bara mu ji kafin gaje wahalan bincike. Sun ma yadhhabu ila ahlihi, anan da iji karatun anan ya bayar, saboda yana da iyalai. Ya wuce wurin iyalansa ya ce ya ummar Dahda, daga ma waje tsaya, maman Dahda, akhriji, ki fita, ki fito.
Wa akhriji baniki, ki fito da 'ya'yanki. Fa inni aqarattul bustana, gonan na bayar da rancenta wa rabbi azza wa jalla. Kaga na mai gida zai faru sai kuka ku. Wayyo Allah, wayyo, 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 sai buga bango, buga kai da bango, sai wane ne shine za a ji. Za ka ji mamaki baiwar Allah. Wannan shine Bahaushe kace kaman kumbo kaman katanta. Sun yi kama. Sai dai wannan kuma ka je ka neme su can su fassara ma, ba a baki na ba. Lokacin yayi ba Hausan da ke karantarwa ba. Saboda haka nan ya ce maman da fito da ke da 'ya'yanki. Saboda haka nan wurin ma ya ɓace min. Rabbi azza wa jalla fataqulu zawjatuhu, matarsa ta ce rabbi hal bai ya aba da hada, kai mun ci riba, ai wannan riba ka ba da ita, alhamdulillah. Ba kuka ba. Yara ne ke ce min malam ce mu musulmai ne. To yau ni ne zan koma na wannan tambayar. Ce jama'a muku musulmai ne? Tambayan da ake mai ita zan muku. Muddin ka je kai haka to kuwa in ka ya subhanallahi, Allah ya sauƙaƙe ka jarraba. Amma baka san zaka iya. Don za a iya ce maka maukaci da kai. In ma ka yi irin wasu dangin ƙarshen ta ebo jami'ai a kama ka kai ka can gidan mahaukata dinga danna ma allura sai ka haukacin. Tun baka da haukan sai ka shiga haukan. Ka dinga an taya ma allura kana bacci har ƙwaƙwalwa ka ta sokurkuce. Da a wayi gari ka fito kana ɗaukan makami kana bin mutane. Ha kun gani? Ai na gaya muku. Kayanka ba naka ba. A biyo ka da alkaba'i kala kala. Ɗazu wani bawan Allah ke bani labari. Jatumarsa ta tsufa tukub, tana da 'ya'ya har da alƙalai a ciki manya-manya. Ɗaya daga cikin manyan 'ya'yanta sai Allah ya masa cikawa. Aka raba gado. Aka ware mata kayanta. Da ta ce ba ta sace a bai kamata ta ce ba ta karɓa ta yi aikin Allah. Wani kango ta karɓa sai ta ce ta ba wa wasu jama'a ce ku yi masallaci a ciki. Haka damƙa musu takardu komai da komai aka je aka fara masallaci kakakas kakas. Kaga sauran 'ya'yanta suka ce abin da za ta yi kenan a ba ta dukiya sai ta kashe a banza. Tana fa kwance asibiti na hannun Allah, ko yanzu an ce ta mutu za ce Allah jikanta. An sha wahalan jinya, amma 'ya'yanta suka ce tun da haka za ta yi ba mai sake mata magani. Maimakon wannan gurin a sayar da shi a ci gaba da yi mata magani, sai mu ne za mu dinga wahala. Malam kaman almara yadda nake gaya muku dinan da gaske ne. Da wani abu ne da aiki za ku ce to mu dai in dai na samu wannan zan yi wannan zan ce zo mu je, ina iya ma shugabantar da a kai ka kanta. Wallahi malam abin da ya faru kenan. Ta ce suka ce to sannan abin da za a fara da shi da ana kawo raguna a yi layya, to bana ba za a bata bana layya. Ko ba a batan ba, haka ta yi sallah ba a yi layyan ba, tana kwance a asibiti. Bayan ka ji wannan har ka ci gaba da menene, ka ci gaba da ‘ya'yanka wa daban matarka daban. Illa man rahimahumullahu in kana. Wallahi malam duk cikin mu ne nan suka ce daga yau ba za su ƙara mata magani ba. Kuma sannan ragunan layya da kai mata ba za a kai mata ba. Za ta samu gado maimakon a sayar a ci gaba da tafiyar da rayuwanta shine sai ta je kawai ta je ta kyautar. A yi masallaci. To ba za su ƙara mata magani ba. Ka jira sai ya faru a kanka. Hikayatu hikayatu irin wa'annan la tu'addu wa la tuhsa. So da kana amma wannan ka ga yadda ta ce rabihal bai'u wa rabihal bai'u rabihal bai'u. Wa amma al-khusranu, amma tabi'a fil mizani kenan za mu ga alamar mizanin rabauta guda biyu aka kawo ko? Guda ɗaya tsira Daga azabar Allah. Na biyu, mutum ya fita daga rayuwarsa da dukiyarsa ya barwa Allah, ibawa Allah. Shine alama mutum zai rabauta. Haba wacce ce ba wacce ba, kowanne suna da kusan wahalan yi, amma ba wahalan yi ne ba, rashin imani ne. Taɓewa shine an yadina al'abdu bi ghairi al-islami, mutum ya bautata wa Allah ba da musulunci ba. Akala wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ina mai wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu. Babu wani addini duniya na kaf sai na musulunci. In ma akwai addini da ake da shi na adaba, an soke. A yau ba mai zuwa, ba mai shiga aljanna sai ta bayan Annabi Muhammadu. Da kana duk wani addini an dakatar da shi. Ya aka yi muka yadda da duniya ba ma yadda da lahira? Yanzu ka fara tafiya neman fuloti wurin gwamnan da ya wuce, sai dai ka nemi kyauta, amma bai baka akan shari'a ba, ya ɗauki na sai baka. Mun yadda ba gwamna ba ne ba yau, gwamnan daban. Mun yadda ainihin shugaban ƙasan jiya yanzu ba shugaba ne ba, duk da ya mutu, mai cin nan shine shugaban. To ai haka annabawa, an dakatar da annabtakan Annabi Musa lokacin da aka aiko Annabi Isa. An dakatar da annabtakan Annabi Isa lokacin da aka aiko Annabi Muhammadu. Shi ko shi ne na ƙarshe. Don haka duk wani addini da kake a yau baka dawo musulunci ba, kana ɓata wa kanka lokaci ne.
Assalamu alaikum. Malam, wannan ayan za ta iya shafan 'yan bidi'a masu addini ba ɗaya ba?
Kowane irin addini ya shafa, duk wace irin bid'a. Ai aya baharun ne, kila yanzu wannan aya muka ce za mu yi fasaranta ta ishe mu huɗu ban ko ta ma yawa, sai mun rage. Saboda kana duk wani in dai aka canza wannan addini, ba gaji ana ce wanda ya canza addini ko ya jagwalgwala shi ko ya menene, za a kore shi daga shan ruwa. Wa yuzadu anhu man baddala wa ghayyara. Wa man yataghayyar al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kada ka rudu da yan duniya masu cewa addinan nan guda biyu addini ɗaya ne, masu cewa lalube ake kowanne kabi, ba kowanne kabi ba, sai wanda Allah ya tsara, sai wanda Allah yake so. Kuma ga hadisi masu cewa za su haɗa kai, la yasma'u bi Yahudi, babu wani ba Yahudi zai ji labarin aiko ne. Tun lokacin Annabi shekara 1000 kenan da ɗoriya i faɗi wannan maganan. Wala nasarani thumma la yu'minu bi, bai gaskata ne ba, illa harrama Allahu alaihi aljanna. In za ka zo ka bi gaskiya, ka zo ka bi gaskiya. Ka kenan babu taɓewa irin mutum ya bar addinin musulunci, baya cikin addinin musulunci. Wayan baki an yakuna islamuna islaman shamilan, ya dace musuluncin mu ya zama gamamme, li harakatina kulliha, ga harkokinmu gaba ɗayansu, fi ta'abbudina wa ta'amulina, da mu'amalolinmu. Addinu mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu, illa kana tanaqud. Faqila li rasulillahi, aka ce ma fulana, yani imra'a, wata mata, taqumu laila, tana kwana qiyamul laili, takan wuni azumi, walakinnaha tu'dhi jiranaha. Annabi ce hiya finnar. Sai ka imani da musuluncin duka. Qiyamul lailin ka daban, wancan daban, to amma cutar da mutane fa, shi in baka bi Allah ba wurin barin cutar da mutane, wuta zaka. Ibada ka bata fidda kai. Wa min al-khusrani an ya'buda al-abdu rabbahu idza kana fi at-ta'abbudi manfa'a. Yana daga cikin taɓewa mutum ya ci gaba da bautan Allah idan akwai fa'ida. Ka bi jama'a don ana samun fa'ida, in ba a samun fa'ida kai kwana. Yana daga cikin taɓewa. Wa illam yakun fihi manfa'a ajila, in babu amfanin wannan duniya, tarakahu. Wannan taɓewa ne za a ce na biyu kenan, tunda tafiya ta yi tafiya an gaji. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna.
Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin. Ibnu Kasir na cewa kana ar-rajulu ya ummul Madina. Can da mutum kan zo Madina, fa yuslimu, ya musulunta. Fa idza ada wa kana al-amu amu khairi, in ya koma gida shekarar ta alheri ce, wa natajat khailahu, dawakinsa suka hayayyafa, matarsa ta haifi ɗa namiji. Qala hadha dinun salih, dinun salih. Ai bai da bambanci yanzu idan mutum ya shigo jama'a, ya ga kasuwarsa na tafiya, ya ga ana sayar da abubuwa, ya ga harka na ta, ya ce kai, ai sunna za mu bi, ai sunna addini sai sunna. Yana samu ne, ya samu inda yi raɓi mutane, inda yake tsotsa, inda yana tsotsa sai da dinga ce maka sunna sunna ce. Wa in lam talid imra'atu, umma tasaba ta aihu ba, wa lam tantij khailahu, dawakinsa ba su ce hadha dinu su, kai wannan addini ne mummuna. Wa qala, yake cewa huwa almunafiq, wannan shine munafiki, yana bin mutane in ana samu, yakan daina bin mutane in ya daina samu. Zaka ji mutum na faɗi ce ni dai shekara na kaza kenan, har yanzu ni ban samu komai ba. Ko yanzu zai maka wani dinga ce nan kullum nake sallah tun ranar da ka dawo ni nan nake. To in kana sallah nan sai me? Mai sallah anan shi kenan, in aka samu kuɗi sai a tara a bashi saboda ina sallah anan. Sai baka shirya da kyau ba. Saboda haka nan dinu su. Wa qala wa hadha munafiqu, in saluhat lahu dunyahu, in duniyarsa ta gyar, aqama alal ibadati, wa in fasadat alaihi dunyahu in qalaba fala yaqimu alal ibadati. Wal muslimu al haqq, musulmin gaskiya, yahmadullah ala sarra, yana godewa Allah in ya samu, wa yasbiru ala darra, yakan yi haƙuri in matsatsi ya same shi. Li'anna fi dhalika magfiratun lidhunubi lil hadisi ma yusibu al-muslimu min nasabi. Ba abun da zai samu musulmi na wahala shine tab, wala wasabin shine maradu na ciwo, wala hammin ko damuwa, haka hazanin bakin ciki, wala adan wala gambin, hatta shaukata yushakuha, har yadda mutum kan taka, illa kaffara Allah biha min khataya. Allah kai mana taimako duniya da lahira. Alhamdulillahi ala ihsani washkuru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, wa amma at-tariqu hatta yahfiza al-'abdu imanahu an yukayyifa al-'abdu nafsahu lidinillah wa la yukayyifu dinallahi li nafsihi. Qala ta'ala afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Fala ya'khudhu min al-islami illa ma yuwafiqu hawahu min salatin wa siyamin, lakinnahu la ya'khudhu az-zakata wala al-infaqa wala al-jihad fi sabilillahi wad-da'watu ilayhi li'annahu tukhalifu hawahu. Wa an yuzayyina al-umura bimizanillahi fi kulli sha'nihi wa amrihi fil ghayati min al-wujudi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa fi nazaratihi ila an-nas inna akramakum inda Allahi atqakum. Nazaratuhu ila al-mali wal infaq, ma naqasa malun min sadaqah. Anfiq ya ibna Adam unfiqu alayk.
أنفق يا بلال ولا تخش من ذي العرش إقلالا. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. كلها نصوص من حديث المصطفى في بيان عظيم الإنفاق. والأنصار عندما فتحت لهم الجزيرة ودانت أحبوا الركون إلى الأرض وإنماء أموالهم، فأنزل الله تعالى قوله: أنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأن تكون غيرتنا لديننا أعظم من غيرتنا على بطوننا وشهواتنا. تقول عائشة رضي الله عنها: ما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله فينتقم لله بها. ملخص الخطبة: المؤمن يزن الأمر بميزان الله. الفوز والنجاة حقيقة إنما يكونان بدخول الجنة والبعد عن النار. صور من فوز الصحابة، صور من فوز الصحابة. الخسران في ميزان الله تعالى. كيف يحفظ الإنسان دينه؟ A gurguje, ko da ban zo kalma da kalma ba, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi, hanya guda wanda za mu kare kanmu da ita, an yukayyifal abdu nafsaha, mutum ya kyautata kansa don addininsa. Dai a yi Hausan da za a gane, mutum ka horar da kanka saboda addininka, ta inda duk wanda ya hulɗa da kai zai ce, kai, addinin Musulunci da mazaje. Ka gyara kanka saboda addininka, ba ka gyara addininka ba saboda kanka. Magana fili take, sai da ga wanda ya gaji tana da sarƙe-sarƙe. Ka gyara kanka saboda addininka, ka zama mutumin kirki, ka zama mai ƙoƙari, ka zama mai ƙwazo, ka zama mai kaza saboda addininka. Addininka ya amfana, addininka ya samu ƙaruwa, addininka ya haɓaka, addininka ya bunƙasa. Ba ka tattaro ka ci gaba da gyara addininka don ka dinga samu. Sai da wani ya wani ɗan nishi, kun gane. Ka gyara makarantanka don a dinga samu, ka gyara mu'amala da mutane don su dinga baka sadaka, ka gyara kaza, muna hidiman addini, muna hidiman addini, ƙarya da gaskiya ana tara ma sadaka. To in kai haka ka taɓe. Ka gyara kanka saboda addininka. Addininka, shirya kanka, ko za a addininka zai bukace ka, ko zai bukace wani abu naka. Za ku gaskata rabin littafi ku kafirce wa rabi? Bai kamata ba. Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika, mutum ya gaskata wani ya karyata wani, sa kai ya sa halaka. Fala ya'khudhu min al-islam illa ma yuwafiqu hawahu. Mutum ya zan baya ɗaukan wani abu na musulunci sai hawan shi, sai abun da ransa take so. Sallah za a yi, ko da sallah ma za ta shiga abun da ta shiga. Azumi zai yi azumi, ka san ba a bayarwa azumi. Ba ka gani idan mutum ya rantsuwa ce, wallahi am kafara ta kama ni. Ce aka yi ustazu kafara ta kama ka? Na rantse zan yi kaza kuma na je na yi shi. Aka ce maka kuma azumi za a yi. Saboda rowa. Baya gane cewar an ce ba za a siyar ba sai an kasa wa'ancan. ‘Yantarwa za ka yi, ko ka ciyar, ko ka tufatar, sai ka kasa wa'annan uku za ka je ka yi azumi. To amma da an motsa an motsa, azumi ya kama ni guda uku, ustazu. Saboda na rantse ba zan yi kaza ba sai na je na yi, don haka yanzu zan cika wannan azumi. Saboda ko mu ne kaɗai Hausawa mun ɗabi'antu da rowa, malam, rowa. Mutum zai yi sallah, zai yi azumi, a zai har tuwon sallah, zai tuwon sallah da me, tun da kaga amfaninsa ne. Zai yi ɗinkin sallah. Amma aka ce addinin Musulunci na bukatan kaza, yanzu me abun yi?
Kawo ɗinkinka da na iyalanka bana, ba za a yi wa iyalai ɗinki ba. Ka ga dukiya nawa za mu tara. To a ƙarshen ta dai kai ka ba da naka, su ba za su ba da nasu ba. Amma la ya khudhu zakka, baya karɓan yin aikin zakka, ibada zakka. Babu ciyarwa, babu aiki ya ba da rayuwarsa don ɗaga kalmar Allah wa da'watu ilaihi. Li'annahu tukhalifu hawahu. Bai san wahala, ba zai samu a wurin ba. Wa an yuzayyina al'umura, mutum ya ƙawata rayuwarsa kaf bi mizanillahi, da mizanin Allah, fi kulli sha'nihi wa amrihi fi gaya min al-wujudi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shine gaya samar da shi. Wa fi nazaratihi ila an-nasi, in ya tashi zai duba mizanin mutane, kiman mutane, wacce ce kima? Inna akramakum indallahi ataqakum. Ba riga ce ba, la yanzuru ila suwarikum wala ila libasikum wala ila ajsam, bal yanzuru ila qulubikum. Nazaratuhu ila al-mali wal infaqi, in ya duba dukiya zuwa ciyarwa, ma naqasa malum min sadaqa. Sadaka bata taɓa rage dukiya ba, sai dai masifan rowa. Don ka ɗauka ka bayar, to malam baka na ƙasa. Sai dai kakkace ka ce za ka gwada Allah, to yanzu ga mota ta na bayar da ita, Allah ya bani wata. Da yamma ka dawo min, na bayar da ita bai bani ba. Na ce baka ni ne wakilin Allah? Karanta ma hadisi na yi, sharaɗin alƙawalin da kai za ka gaskata duk abin da annabi faɗi, to shi faɗi, in baka gaskata ba ka zama kafiri. Ni ba ni ne wakilinsa ba. In dai dukiya ma na ƙasa malumin sadaka. Yaushe muka yi 10,000 10,000 nan masallaci? Kaman ba a yi ba. Ka ma rasa inda ka samo naka kuɗin, ka rasa ma yayin da ka ba da su, kai dai in ka ɗauko takardar ga sunanka. Ka ba da 10,000. Gaba ɗaya abun ka samu nunkin ba nunkin ba nunkin. So da dama masu hankali su kan ce ma, malam har yanzu mun ji shiru. Ce to malam ba a samu abun da za a yi ba. Da mun samu da mun gaya muku. Babu. Wani ya zo mana ce ya sallama gidan nan mu ba shi kaza ko gani. Dan da nan zan same ku to jama'a ta samu. Kowa ya je ya samu. Ko da na shafa na shafa ban da shi ba zan muku mugunta ba. In ce oh ni wallahi sai na samu tukuna. Sai in yi wanda zan iya yi. Annabi ce an fi ya ibn Adam. Unfiq alayka, hadisi kudusi ne ba. Allah ke ce dan Adam, wannan kai da kai fa ake. Yar Adam na ciki, bayar sai in baka. Wannan fa shine wannan tallan abin nan, wani Hausa ne kai ba ni baka. Ka ba wa Allah sai ya baka. Anfiq unfiqu alaika. Ka riƙe kuma ka gani, ka ga in ka daina badawa mutane za su mutu? Ba za su mutu ba, za ma ka mutu. Ko mutane na nan. Anfiq ya Bilal, kalma da kalma ya ce Bilalu bayar. Wala taksha min dhil arshi iqlalan, kan ka ɗauki mai al'arshi zai baka kaɗan, zai baka da yawa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku jinƙayin na ƙasan nan da kuke tare da su. Ku taimaka wa addinin ku, Allah sai i jinƙayin ku. Kulluha nususun min hadithil Mustafa fi bayanin azimil infaq. Wani hikaya Ansarawa, Allah ta'ala ya daɗa musu yarda. Lokacin da aka ci ƙasashen Laraba gaba ɗaya, Jaziratul Arab ta shiga hannu. Annabi na da kilomita 1,300,000 kilomita. Sai suka ce to yanzu kaga an ci nasara. Kuma zo mu jajirce wajen kasuwanci, mu tattalo arzikin mutum da mun kashe kuɗi. A habbur rukuna ila ardihim, sun so su karkata zuwa ga rayuwansu, duniyarsu, wa inma'i amwalihim. Fa anzalallahu wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaga nan ashe rishin a ba da dukiya don ɗaga kalmar Allah ita ce halaka. Bayar da dukiya don a ɗaga kalmar Allah ita ce rayuwa. Sai dai na san akwai mashkila, sai za mu yi mu gyara ta. A tara wani ya ci. A mala ai za mu canza usulobi, duk wanda ya ci kuɗi sai mun taka cikinsa.
Sai ya fitar mana da kuɗin mu. Ba za mu taka ne ya mutu ba. A'a. Sai ya ya mana kashin kuɗin mu. Sannan dole mu san waye za mu ba ajiyan kuɗi. Kaga sai mai kuɗin. Duk wanda ya ce mana kuɗi ko zai raina kanshi. Ko ɗalibi ka sa mana ɗaya a cikin aji, muka zo muka tara baya cikin ƙasar ɗalibi ɗaya, ka karɓi kuɗin. To za mu baka mamaki. Waye zai biya a ciki? Kai za ka biya, sai mun take cikin ka sai ka fito mana da shi. Saboda bene ne? Don kowa ya sake jiki ya ci gaba da tarawa. In ba a ba da ba fi sabilillahi, to kuwa an jefa kai ga halaka. To kuma muddin ana bayarwa wasu na ci, tabbas za a daina badawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. An takuna giratuna, gaba ɗaya dai kishinmu ya kasance lidinina a'azamu min giratuna ala butunina. Wai na ruwan wani misali da Bakara ya santa yake bugawa, yake ce an rufe masallatai muka yi shiru, da aka rufe kasuwa sai muka tashi muka fara bore. A ina jin ƙara mai aka yi ko? Wanda aka yi bore na ƙasa? Abin nan me yake da suna ɗan Borno? Mai aka ƙara ko? Aka ce gaba ɗaya Najeriya ta sada bore. Amma aka rufe masallatai ba wanda ya ce uffan. Sai ba masu fitowa, saura wani wawa yi tashin hankali, saura wani wawa yi kaza, saura wani wawa yi kaza, wani ne muke jin zai yi kaza, saboda haka nan ba ruwan mu da shi. In kun tashi zuwa ku same shi shi kadai. Amma su kuwa in can da aka taɓa aljihunsu kawai suka fito kan kwalta. Aka ce an ba ku dama ku fito kan kwalta. Sai da suka ga alama za a zaƙe, sai kenan nan take sai suka canza akalar tafiya, dandana aka murƙushe su. To saboda kana ya kamata mu yi kishin addini mu sama da cikin mu wa shahawatina. Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu tana cewa man taqama Rasulullahi li nafsihi, annabi bai taɓa ramawa saboda kansa ba. In dai kaga ya rama, Allah aka taɓa. Ila an tuntahaka hurumatullahi fayantaqimu lillahi biha. Duka huɗuban in an dunkule ta abubuwa biyar ne. Sai dai an dunkule. Na farko ne, almu'minu yazinu al'amra bi mizanillah. Kullum mummuni na auna abin da ya same shi da mizanin Allah, da littafin Allah to. Na biyu, alfawzu wan najatu haqiqatan innama yakunani, sukan zamo ne bi dukhulil jannati wal bu'du anin nar. Sune kadai fawzu da najatu. In dai baka tsira daga wuta ba, to baka samu fawzu ba balle najatu. Na uku, suwarun min fawzi sahaba. Wasu surori, siffofi na rabotan sahabbai. Ku dubi dai irin su Abu Dahda. Ku dubi matarsa tana ƙarfafa masa gwiwa. Al-khusranu, taɓewa ko fi mizanillahi ta'ala. Mutum ya taɓe daga littafin Allah, mutum ya bar addinin Allah, ya ci gaba da yin wani addini ba wanda Annabi Muhammad ya zo da shi ba, shine taɓewa. Na biyar, kaifa yahfizul insanu dinahu. Kowannen su nan an faɗi gwargwadon abin da ake iya faɗi. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Wa aslih dhata bainina. Wahdina subul salam. Wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.